Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta! Na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 66 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a bayan da attajiri Biliyan ya gindaya sharuɗa a kan jarumi Nusubul Ashman, sannan kuma yake tambayarsa da shin ka yarda da wannan sharaɗi da na gindaya maka ko kuwa? Ko da jin wannan batu sai jarumi Nusubul Ashman ya yi shiru yana mai kallon Zayyan, daga can kuma sai ya dubi attajiri Biliyan ya ce, na yarda da wannan sharaɗi naka. A wannan lokaci ne filin wa'azin ya yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. Attajiri Biliyan ya gyara murya sannan ya dubi jarumi Nusubul Ashman ya ce, waye ubangijinku kuma menene fifikonsa akan sauran alloli? Ko da jin wannan tambaya sai jarumi Nusubul Ashman ya gyara murya sannan ya ce, ubangiji na shine mahaliccin komai da kowa, kuma shine ya sammai da ƙasai da duk abin da ke cikinsu. Shi ne wanda ake kira ubangijin musulunci. Fifikon ubangijin musulunci akan wasun shi shine bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, baya mutuwa domin shi wanzajje ne tun babu ita kanta babun, kai tun ma babun bata san kanta ba. Ba shi da farko ba shi da ƙarshe, shine mai kashewa kuma shine mai rayawa, yana nan a ko'ina kuma ya fi rushi kusanci da jikin bil'adama. Ko da jarumi Nusubul Ashman ya zo na a jawabinsa, sai jikin kowa da ke wajen ya yi sanyi saboda waɗannan kalamai sun ratsa zukatan al'umma. Kawai sai attajiri Biliyan ya ja dogon numfashi sannan ya ce, tabbas ka ci jarabawa ta farko, saura ta biyu. Idan har Ubangijinka shi ne ya yi komai da kowa kuma shi ne da ikon yin komai, muna son a yanzu take ka roƙe shi ya ɗauke mana wannan tsananin zafin rana da ake yi, kuma ya sauya yanayin da muke ciki na bazara zuwa damina a yanzu take, ya saukar mana da ruwan sama, gari ya yi sanyi da ni'ima. In dai haka, saura jarabawa ɗaya jal, wanda idan ka cinye ta za mu amince mu karɓi addininka gaba ɗayan mu. Lokacin da jarumi Nusubul Ashman da Zayyan suka ji wannan batu na attajiri Biliyan, sai hankalinsu ya dugunzuma ainun, suka yi shiru kamar ba za su iya cewa komai ba. Al'amarin da ya janyo mutane suka fara ƙyalƙyala musu dariya kenan, wasu ma sai suka fara yi musu ihu suna zagin su da jifansu. Nan take ran jarumi Nusubul Ashman ya ɓaci, ya daka jama'a tsawa wacce ta firgita kowa a wajen. Kawai sai ya taka matattakalar mambarin ya iso dab da Biliyan, ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ya ce, ya ku jama'ar wannan birni, ku yi sani cewa ba a yi wa Ubangijin Musulunci dole, domin shi yana zartar da al'amuransa ne a lokacin da ya so. Amma yanzu zan bar ku da shi, idan ya ga dama zai nuna muku isarsa da ikonsa a yanzu. Ko da gama faɗan hakan sai jarumi Nusubul Ashman ya juya ya fara taka matattakalar mambarin domin ya sauko ƙasa. Kafin ya iso kan matattakalar ƙarshe sai nan take aka ga gari ya sauya yanayi, rana ta ɓace tamkar bata taɓa fitowa ba, kuma nan da nan hadari ya haɗo, aka fara walƙiya da tsawa. Kafin mutum ɗaya ya nemi wajen fakewa, an tsuge da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Nan fa jama'a suka wangame baki saboda tsananin mamaki suna kallon ikon Allah mai duka. Jarumi Nusubul Ashman da Zayyan kuwa sai farin ciki ya turnuƙe su, suka ɗaga hannayen sama suka kama yi wa Allah godiya. Ana cikin haka ne aka ga ruwan saman ya ɗauke ɗif, kuma sai gari ya yi daɗi, wata irin iska mai daɗin sanyi ta rinƙa kaɗawa. Shi kansa attajiri Biliyan bai san sa'ad da ya sauko ƙasa daga kan wannan mumbari ba, ya risina ga jarumi Nusubul Ashman ya ce, tabbas na fara gamsuwa da cewa lallai Ubangijinka shine Ubangijin gaskiya. Amma duk da haka sai na yi maka jarabawa ta ƙarshe, domin abin da ya faru yanzu shahararren matsafi zai iya yin sa, amma abin da zan tambaya na gaba ban taɓa ganin wani ubangiji da ya yi shi ba daga cikin allolin da ake bautawa a wannan nahiya. Abin da muke buƙata shine akwai wata rijiya a tsakiyar garin nan wacce ke da tarihin wanzuwa tsawon shekaru 2200. Tun daga wanzuwar wannan rijiya kawo yanzu ruwan cikinta bai taɓa kafewa ba. Muna son a yanzu take ka roƙi Ubangijinka ya kafar da ruwan wannan rijiya. Kafin jarumi Nusubul Ashman ya buɗi baki ya ce wani abu, sai kawai aka ji wata irin gagarumar iska ta taso daga sama. A firgice mutane suka ɗaga kawunan sama, ai kuwa sai aka yi arba da wani ƙaton tsuntsu wanda ba a taɓa ganin mai girmansa ba a nashiyar gaba ɗaya.
Kawai sai aka ga tsuntsun ya nufi tsakiyar birnin inda wannan tsohuwar rijiya take. Nan take jama'a suka ruga zuwa inda rijiyar take, har da shi kansa attajiri Biliyan. Ai kuwa ana zuwa bakin wannan tsohuwar rijiyar sai aka ga wannan ƙaton tsuntsu ya tsoma bakinsa a cikin rijiyar. Ko da ya tsotsi ruwan rijiyar sau uku kacal, sai ya tsotse ruwan rijiyar duka, tamkar ruwa bai taɓa wanzuwa ba a cikinta ba, duk da cewa zurfin rijiyar ya fi gaba dubu. Tsuntsun ya yi fuka-fuka, alamar cewa ruwan da ya sha ma bai ishe shi ba, sannan ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama ya luluƙa zuwa cikin gajimare ya ɓace ɓat. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Ƙare Kukanka kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, mai son ɗebe muku kewa a har kullum. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.